Astaghfirullah. To shi kenan, ba ruwan Allah, Allah ba mutum ne ba irin mu da za kai ta fama, kai ta fama kan mutum, kai ta fama a da Allah ka yafe mu, ina ba zai yafe ba. Shi Allah ba daga nan ba. A rama ka bar mu kawai. Mun ci na ci ma ta istin gaba. Ai ba mu kaɗai ne masu ci mu ta istin gaba. Gani na haɗu da irin wannan yan istin gabarin da dama. Na ga irin su. An wawahe kuɗin jihar mu, an ji ana ta dawa bi ana Allah na tuba, Allah na tuba. To ko Allah ya karɓi tuba ga he ka zo ka kewaya mu duk da na ƙauye da na birni, he ka kewaya su ka ce na ci kuɗin ka, ka yafe mu. Ku ba an
To gidan na karɓa. To dai Allah ya taimake ni na je gida na karɓa.
Ba kai gwara kai kullum sai an zo kanti an kwasa man madara.
Ba a ce a garin nan mu ba Babu da wani kima da za a bar mu a yi mana wulakanci.
Duk irin wannan
Saboda Allah, salamu alaikum. Kan zo a haukace. A wannan cin zarafi ne da wulakanci. In ba wulakanci ba, ni mutunci na fi ƙarfin a ce an gaggauran mari a wajen sana'a ta.
Wasu hukuma kai wa
Da hukumar banza, hukumar wofi.
Yanayin bana. Bawo.
Wannan shashashan yaron Ibro.
Yanayin bana ba kai kaɗai ba ne.
Ba yanayin bana ba ne. Wannan sakaran ne Ibro. Wai ya je birni ya samo aiki, duba gari ko duba jeji oho.
Duba zalunci ne, duba zalunci.
Mutiya. Wallahi gurin ka san dai manja nake sayarwa. Kwanan nan hukuma ta bani jarin nan na 10,000 10,000 da aka ce za a tallafa wa mara ƙarfi. Na zo na haɗa manja da ɗan itace nake sayarwa a ƙofar gida. A wai duba gari ne su. Daga zuwa haka hauna da sababi. Kaga zuwan farko akwai wani yaro mai ɗan katon baki haka, daushe yake kowa. Ina ga wuka ya kamanta a ɗin wuka baki.
An kaga hancinsa kamar soket.
Wani mai ɗan buɗaɗɗen hanci.
To su suka fara zuwa. Suka zo suka ɗebi manja na.
Ina bawo.
Aka ɗebe min itace. Kuma na zuwa na biyu sai aka zo da wannan Ibra.
Ina bawo.
Gani.
Kuka ka kawo gidan mutuwa. Kaga bayan Allah.
To wallahi ba zai yi ba.
Yanzu duk labarin irin rashin mutunci da cin zarafin da aka yi musu.
Tinnaka dinga yin ƙasa.
Wannan bawan Allah ta ike kaji shagonsa yanda kasan sun ba shi jari. Haka aka je aka yi masa cin
Shi ya gare shi shagonsa mai ƙarfi ne shi. Manjan na kwata kwata kwalba nawa ne?
Kaga bawo.
An zo an ɗebi biyu, an kuma zuwa an ɗebi.
Ai su to mana.
To shi An mari suka ni fa sun mare ni.
Allah shi ne abin tsoro.
Bangalo. Ba tsoron mutuwa nake.
To sun mare ni fa ne. Allah ya kiyaye.
Na ga au.
Wallahi za ka iya ganin sun dira. Alƙur'an za ka iya ganin.
Ubangiji Allah ya jiro da su. Allah ya jiro da su. Ni ba tsoron wallahi yanzu na.
Wallahi ko da sun zo ba ni a ciki.
Je ka. Za su iya zuwa. Su zo muna nan.
Ai sai a hankali cinnaka yanzu.
To cinnaka ku ne idan
Bawo.
Yawwa.
Ba mutumin da ya fi ƙarfin hukuma.
Shi kenan.
Idan ka fi ƙarfin jama'ar gari, ba ka fi ƙarfin hukuma ba.
Haka yake wallahi.
Ni kafin ma in tafi can in ce na je ofis, ina da ɗan uwa ma'aikaci.
To amma haka ya zauna a Au zuwa yake?
Hannun yana zuwa. Sannan kuma akwai manya da ya kamata su kansu ma za su iya ɗaukar mataki akan wannan, ai ba su fi ƙarfin kowa ba. An sun fi ƙarfin jama'a, ba su fi ƙarfin hukuma ba. To mu za mu yi abin da za mu yi akan wannan al'amari insha Allah ba. A yi haƙuri ka je ɗan jari abu kuma yanzu.
Wallahi sun wawashi kayan a shago na ya fi na 5,000.
Kai an baka su kuma sun baka.
Alƙur'an ga su nan.
Da su da
Sama mota wallahi gwara ku kai gidan yara mota.